Babbar magana, Ɗan Bello ya shiga mataki na gaba, ya yi sabon tonon asiri a kan matar Ganduje.
Allah dai ka wa ɗan Bello albarka. Allah shi kare ɗan Bello. Allah ka kare shi daga kowane mai kowane irin ja'iri, kowane irin azzalumi.
Idan za ku iya tunawa, dama dai Ɗan Bello ya ja kunne da kuma zazzafan gargaɗi zuwa ga kafatanin al'ummar jam'iyyar APC ta Najeriya, musamman ma ɓangaren jihar Kano, inda ya gargaɗe su akan su fito su janye mummunar kalmar da suka faɗa a kansa shi da Bulama Bukarti da kuma Jafar Jafar, wanda Ɗan Bello ya ba su wasu awanni wanda idan ba su fito sun janye kalaman nasu ba, to zai sake tona musu asiri fiye da wanda ya musu a baya. Idan ba ku manta ba, a halin yanzu Ɗan Bello, wanda wasu ma ke kiransa da suna gwarzon shekara, ya mai da hankali wajen zaƙulo laifukan 'yan siyasar Najeriya da badakalar da suke yi da sace-sacen kuɗin talakawa da suke yi, wanda yanzu haka dai yana kan jam'iyyar APC yana ta kunce musu zani a kasuwa. To ana cikin haka ne dai sai jam'iyyar APC ta fito ta yi wata magana domin ta tsorata Ɗan Bello, inda suka tabbatar masa da cewa za su neme shi duk inda yake a faɗin duniya su yi ram da shi, wato su kama shi, domin su tutsiye shi akan tone-tonen da yake musu. Ba ma shi kaɗai ba, har da fitaccen lauya mai zaman kansa Barista Bulama Bukarti da kuma babban ɗan jarida Jafar Jafar, inda APC ta zarge su da cewa suna yin kalaman tada tarzoma a tsakanin al'umma. To Ɗan Bello dai maimakon ya tsorata akan wannan jan kunne da aka yi masa, ina ai sai ma ƙara tunzura shi da aka yi, aka ƙara fusata shi, inda ya fito cikin fushi ya aika wa APC zazzafan saƙo akan lallai lallai su janye wannan kalamai da suka yi a kansa na cewa yana tada tarzoma shi da Bulama Bukarti da kuma Jafar Jafar, wanda Ɗan Bello ya ce ya ba su awanni 48, idan har ba su janye kalaman nasu ba to za su sha mamakin tonon asirin da zai musu.
Suna da awanni 48 APC jihar Kano su janye waɗannan kalamai. Su ba da
Wani kalami kake so su janye?
Na zargin mu da tada tarzoma da ni da Audu Bulama Bukarti da Jafar Jafar.
Da Jafar Jafar.
Eh, inda hali ma su hukunta shi, shi mutumin da ya je wannan surutun, tunda yanzu da yawunsu yake magana. In suka janye wannan magana to shi kenan. Sai ba za a tafi
In ba su janye ba me zai faru?
Za mu tafi next level.
Me kake nufi da next level?
Su ƙi janyewa za su gani.
Tun lokacin da Ɗan Bello ya ja wannan gargaɗi ne kuma aka zira ido ana jira a ga me zai faru. Shin APC ɗin za ta nemi afuwar Ɗan Bello ta kuma ba da haƙuri, ko kuwa za ta yi burin kutukulle ta yi watsi da maganar Ɗan Bellon? Sannan kuma ana tunanin cewa idan APC bata ba da haƙuri ba, wanne irin kuma tonon asiri Ɗan Bellon zai fito ya sake yi, tunda wanda ya musu a baya ma ba ƙaramin tonon asiri ba ne. Inda a gefe guda wasu da dama ke ganin cewa ai kuwa APC ba za ta taɓa fitowa ta ba da wannan haƙuri ba, saboda idan ta yi hakan ta ruguzo da ƙimarta da darajarta da kuma martabarta. Sai dai kuma ana ganin idan kuma ba su yi hakan ba, kar kuma tone-tonen Ɗan Bello ya ja musu masifar da ba za su iya fita ba. Haka dai APC suka zauna a tsaka mai wuya, su ba da haƙuri a biya gagara, inda kuma suke tunanin abin da Ɗan Bello zai sake musu a gaba.
Idan APC Kano za ta cire girman kai ta kira Ɗan Bello ta bashi haƙuri, ta kira shi ta bashi haƙuri ta janye kalamanta. Idan kuma girman kai ya hana ta, ita ma ta san sauran. Ni addu'a nake ma Allah sa girman kai ya hana su wallahi. Na rantse miki.
To yanzu dai a taƙaice lokacin da Ɗan Bello ya ɗiba wa APC wato awanni 48 sun cika, inda APC kuma bata ba da haƙurin ba, bata kuma janye kalaman nata ba, wanda ta yi akan Ɗan Bellon da Jafar Jafar da kuma Bulama Bukarti. Don haka shi kuma Ɗan Bello ya cika alƙawarinsa, wanda dama ya ce idan ba su janye ba zai musu sabon tonon asiri. Ai kuwa to gashi yayi akan matar Ganduje wato Hajiya Hafsa, wadda ake wa laƙabi da Gwaggo.
Next level, wai taya APC jihar Kano ta zuƙe jinin jihar Kano ne? Bari na baku su taɓi, jama'a ko kun san wannan matar? Da Turanci ana ce mata momi, da Larabci ummi, da kuma Canisanci ana cewa ayi. Amma an fi kiranta da sunanta na Fulani. To idan zaka buɗe asusun banki kana amfani da BVN. Kowa yana da nashi guda ɗaya. To mu lura da BVN ɗin momi. Sannan mu kalli yawan asusun da aka buɗe da wannan BVN. 1, 2, 3, 4, har guda 44.
Yawan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na Momi ne da iyalanta, wanda ake turo kuɗaɗe direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yin ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi zaka ga har shafuka ne guda 286. To asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun ɓoye. Bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan Momi mai suna Kabiru Abbas domin buɗe kamfani mai suna Show the General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba, to ga labari da dumi sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kuɗaɗen mutanen jihar Kano. Ga misali. Ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, a nan an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma nan, ga wata miliyan 63. To kuma sai mu ɗanyi ƙasa, nan kuma ga su ana cire su da miliyan goma goma goma. Wai wani kamfani ne yake fidda waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a, waye tuna MJ Multipurpose Services? Yawwa. Yanzu haka an kasa ƙiyashe adadin kuɗin da wannan mata Momi ta sata, amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan 1 yana nufin naira miliyan miliyan na guga miliyan har guda 1000 shine biliyan 1. Miliyan 1000 sau 20, miliyan 20,000 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatan ruwa na jihar Kano har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace karamar hukuma ta Kano sabon firamare guda biyu biyu. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 20 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma na hannun daman Baba Balabulu. Jira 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 jira, a ce duka girma jihar Kano Baba Tulumbu ya rasa waɗanda zai zaɓo su zama shugabannin jam'iyya sai waɗannan mutane. Me hakan yake nufi ne akan manufar Tulumbu akan Arewa? Masu magana suka ce abokin ɓarawo. A yanzu da ake fama da wannan yunwa da talauci, me yasa ko a jikinsu? To ga tambaya. Da kuɗaɗen talakawa ake samar da ayyuka da ba su tallafi. Aiki da tallafi na baiwa talakawa kuɗaɗen shiga, kuma da kuɗaɗen shiga mutum zai ci abinci ya nemi ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi zai ji yunwa. Idan ka ji yunwa za ka yi tada tarzo. Idan mutum ba shi da ilimi zai ƙare cikin jahilci. Jahilci na jawo tarzoma. To ka sace kuɗaɗen da ya kamata amfani da su wajen samawa jama'a abinci da ilimi, wane ne yake jawo tarzoma? Ga tambaya ta ƙarshe. Masu wayarwa da mutane kai su za a kama ana zargin su da jawo tarzoma, ko kuma masu wawushe kuɗaɗen da ya kamata a yaye mutane talauci da su?
In ka sace daloli za ka zo da su ra'ar kiyama. Shi yasa akwai wani zakakurin matashi wanda ya fito ana ce mai ɗan Bello, yana nan yana ta tona ma munafukan Allah azzalumai, kattan azzalumai asiri. Kun daga abubuwan da suke faruwa, yayi bayani tiryan tiryan akan dalilin da yasa 'yan Najeriya suka shigo cikin mawuyacin hali. Sannan ya tona ma wani a birnin Kano asiri, irin badakalar da ya yi da kuɗin al'umma. Jama'a, Allah dai kawa ɗan Bello albarka. Allah shi kare ɗan Bello. Allah ka kare shi daga kowane mai kowane irin ja'iri, kowane irin azzalumi. Kun san shi azzalumi duk lokacin da ka fito ka yi faɗa da shi, to shi kuma zai sai ya yi duk wanda zai yi saboda mi ya gama da kai. Wannan bawan Allah ɗan Bello, wallahi mu tsakaninmu da shi babu abin da tsakaninmu da shi in ba fata alkhairi ba. Addu'a ɗaya za mu yi mishi, saboda mun san suna bai da shi, duk yadda za su yi su ga bayanai suna iyawa, amma dai Allah ya yi su. Ya kai ɗan uwa ɗan Bello, ka riƙe azkar, ka riƙe zikiran da manzon Allah ya ba al'umma tai. In ka riƙe su, wallahi babu abin da ka yi cinka. Tabbas mun san ana bibiyan ka dare da rana, a samu dama a kanka, ai ma duk abu da za a yi ma wasu abin da hadafin su ma suna ɗauke ka daga duniya su kai ka lahira. To ka riƙe azkar.
To ita dai wannan baiwar Allah matar Ganduje, wato Goggo, akwai wani bayani da ta yi a baya akan talakawa. Ta gaya wa talakawa cewa duk mummunan aikin da shugaba ya yi bai kamata a dinga raka shi da mummunar addu'a ba. Kamata ya duk abin da shugaba ya yi a dinga yi masa addu'a ta fatan alkhairi, a dinga kuma cewa Allah ya shirye shi, domin idan talakawa suna wa shugabanninsu mummunar addu'a, to addu'ar ce take yin kwana ta koma kansu. Ga dai wannan nasiha mai ratsa zuciya kai tsaye daga bakin Goggo.
Mu zo mu riƙe istighfari, mu tuba.
Ubangijinmu. Mu ci gaba da tuba domin Allah mai karɓan tuba ne. Ya riga ya yi wannan alkawari. Mu ci gaba da yin addu'o'i masu kyau wa junanmu. Addu'o'i ingantattu. Ba kai kana ƙasa ba, kana ganin shugaba amma kullum tsine masa kake yi. Kana tsamman wannan tsinuwar akan shugaban za ta ƙare kaɗai? Ina, sai ta faɗo har ƙasa. Shi yasa ake son a kiyaye. Idan ma mutum yana abu ba daidai ba, idan da halin kai magana gaba da gaba don ka bashi shawara kai,